Ba mu da motan da za mu yi aiki mu dinga zagaye gari, ba mu da makaman da za mu yi aiki mu dinga zagaye gari, saboda mu daƙire masu ta'addanci su shiga gidajen mutane su tsare mutane, ko wani ma ya koma harkan kidnappers. Me amfanin shi?
Tsaya mun mambobi na wannan tafiyar muka dinga donating da irin wasu abubuwa da muke ijiyewa na weekly, da muke dan ijiyewa wasu kuɗaɗe, da kuɗin da muke ijiyewa monthly, da muke dan ijiyewa. To, su ne muka tattara muka hahaɗa. Sa'annan kuma muka ɗan bi mutane, muka ɗan seeking na assistance, wanda wasu sun ba da gudunmuwa, wasu kuma ba su bada ba. To, abin da muka yi kenan, muka ɗan haɗa, muka samu muka yi providing wa'annan magunguna.
Fuskantar ƙalubale kala-kala, musamman ɓangaren tsaro. Za ka samu cewa mutum ya kwanta gida ya kulle lafiya lau, amma sai ka samu waɗansu sai su zo a cikin dare, sai su ainihin ɓalla ko kuma su tsallaka katanga domin su shiga su ɗauke mashi waɗansu abubuwa. In ma sun samu dama, har su nema yi ma mutum rauni a ciki. Wannan ƙalubale ne a cikin mu gaskiya. So da yawa za ka samu cewa irin haka yana kawo koma baya a cikin rayuwar al'umma.
Gwamnati ta dinga tallafa mana da ainihin duk abin da muka buƙaci a wurinta, kamar irin ɗan abubuwan kare kanmu da sauransu, yadda mu ma za mu shiga cikin jama'a mu kare jama'a da sauransu.
Dama ka san an ce magana bayan maganar tsaro sai lafiya. Duk da ana jajircewa da daddare ana fita ana patrol, sai muka ga ya kamata cikin abin da muke da shi mu yi contribute, mu tara kuɗi don mu iyayen wanda suke daga shekara 40 zuwa sama, mu nemo likitoci su duba su, mu ɗan babba su magunguna. Dama an kai submission na bill za a zama da ita hukuma na gwamnati. Muna fata gwamnati za ta dubi abin da ake yi maga daidai. Duk wanda ya zo ya ce dai maganar tsaro ne, mun san gwamnati tana maraba da shi don dai a samu zaman lafiya.
Haka zalika, wasu daga cikin waɗanda suka amfana da shirin sun bayyana godiyarsu da kuma fatan alheri ga rundunar ta Civilian Joint Task Force.
Muna ƙara jan hankalin su su yi haƙuri, aiki ne suka sa za su yi don Allah ba tare da wani na ba su sisin kwabo ba. Muna jan hankalin su yi haƙuri kuma su ci gaba da aikin nan don Allah.
Inda a ce a gwamnatin ta yi abin da ya kamata ma, da ba za a zo wannan mataki ba. So tunda gwamnatin Allah bai ba su iko sun yi ba, muna kira gare su, irin waɗanda suke ƙoƙari, tunda ina da yaƙinin wannan kaga irin wannan tunanin ya shigo cikin su, akwai wanda ɗaiɗaikun su suna da ilimi na harkar kiwon lafiya yasa suka kawo wannan tunanin kuma suka kawo shi suka tabbatar da shi. Ina ganin in gwamnati ta shigo cikin wannan al'amari ta taimaka musu.